Isra'ila ta kashe shugaban Hamas Muhammad Odeh yau ɗin nan ranar sallah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A daidai lokacin da ake gudanar da bikin sallah ko kuma ake shirin zuwa sallar Idi a cikin zirin Gaza, Isra'ila ta ƙaddamar da wani hare-hare a wani gine-gine wanda ginin ana ɗaukar shi a matsayin maɓoyar wato 'yan ƙungiyar Hamas, wanda aka tabbatar da mutuwar Muhammad Odeh, wato shugaban ƙungiyar Hamas ɗin. A halin yanzu dai an tabbatar da wannan hari wanda ita ma Isra'ila ta tabbatar, sannan hukumomi a zirin Gaza sun tabbatar da wannan harin, sannan kuma akalla masu ceto sun tabbatar da cewa an kashe sama da mutum uku a wannan gini, sannan kuma an jikkata wasu a daidai lokacin da ake shirye-shiryen sallar Idi da bukukuwan sallah a wato babban babban zirin da ake tafka wannan rikici a halin yanzu. Al'ummar musulmi ba za su taɓa mancewa da irin wannan rana ba, kasancewa a dai irin wannan rana ce aka ƙaddamar da zarta hukunci ga wato Saddam Hussaini. Sannan kuma a halin yanzu, tun daga lokacin da aka fara wa'innan abubuwa, duk ranar da ake gudanar da wani shagali na addini ko wata ibada, kama daga azumi, sallah, Arafa da sauran abubuwa, suna amfani da wannan damar domin kai har-hare ga bayan Allah musulmi, domin su sa musulmi kunci da baƙin ciki a irin wa'innan yanayin da ake ciki. Muhammad Odeh shahararren gwarzon soja ne, sannan kuma cikakken ɗan ƙungiya, sannan kuma jagora a wannan ƙungiyar masu iƙirarin fafutuka a wannan yanki na zirin Gaza. A halin yanzu ne yau ranar sallah 10 ga watan Zulhijja a shekarar 2026 an tabbatar da mutuwar Muhammad Odeh, wanda shine matsayin jagora na ƙungiyar Hamas a halin yanzu. Jama'a, ana tsaka da tattaunawa tsakanin ƙasar Iran da kuma ƙasar Amurka akan rikicin da ake ci gaba da tafkawa na sama da kwanaki kusan 80 a tsakanin ƙasashen guda biyu, wanda ake ganin kamar an cimma wata gaba. To amma sai dai ana yin tufka da warwara. Kowa ya sani dai Jamhuriyar Musulunci ta Iran tana shiga wasu yaƙoƙa ne ba don ƙashin kanta ba, a'a, saboda wa'innan ƙungiyoyin na Gaza da Lebanon da kuma na Yemen. To amma a lokacin da ake son a tsakaita wuta tsakaninta da wato ita ƙasar Amurka na dindindin, to me yasa kuma ba a kawo batun wa'innan bayan Allah da ake kashewa babu dare ba rana? Me yasa Amurka, Tarayyar Turai da sauran duka masu faɗa a masu shiga tsakani da Majalisar Ɗinkin Duniya MDD ba su yi wani huɓɓasawa domin ganin cewa an daina kai har-har a zirin ba? A makon da ya gabata na yi muku bidiyo na tabbatar muku da cewa kowace rana ta Allah ana kashe Falasɗinawa a wannan zirin, sannan kuma ana gallaza masu, ana jikkata wasu da dama, ana ruguza gine-gine, ana lalata asibitota, makarantu ba sa aiki, sannan kuma kayan agaji suna da wahalar shiga a wannan zirin, tun daga magani, abinci, ruwan sha da sauran abubuwa. A halin yanzu yau na tabbatar da cewa duk wani musulmi mai imani ya ji baƙin cikin wannan abin da ya faru a ranar sallah lokacin da ake farin ciki. Dama suna yin komi ne domin su kuntata muna lokacin da muke cikin farin ciki, lokacin da muke gudanar da wani abu da ya shafi addinin mu, wanda su kuma idan da a ce su ne aka ma wannan abun, za su ce ana ma addinin su barazana, ana so a karar da addinin su. Suna na John Tech, mai kawo rahoto kai tsaye daga Gabas ta Tsakiya da sassan duniya gabaki ɗaya. Jama'a, shin ya kuka ji labarin mutuwar Muhammad Odeh, wato jagoran ƙungiyar masu ikirarin